أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama namu na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji da umra, mun kasance muna bayani akan ƙarshe-ƙarshen aikin haji bayan mutum ya gama aikin Mina na ranar sallah, ya zo garin Maka, ya yi ayyukan garin Maka, zai koma Mina, zai kwana a Mina. Wannan shine aiki na 12 a cikin ayyukan da za a yi a aikin haji da umra. Dama mun kawo guda shida daidai lokacin da ake Mina, aka kawo wasu biyar a garin Maka, yanzu kuma ga na 12. Na 12 shine kwana a Mina. Wajibi ne mutum ya kwana a Mina, ya kwana a Mina daren 11 da daren 12, su ne suke wajibi. Idan ya fita ya tafi garin Maka ranar Idi domin ya yi ɗawafi da sallah da sa'ayi, to dole ya dawo Mina. A kiyaye wannan, dole ya dawo Mina. Amma akwai waɗanda za a ce ba dole sai sun kwana a Mina ba a ranar daren 11 da 12. Suwaye? Marasa lafiya da waɗanda suke kula da su, wanda zai zama kwana Mina zai musu wahala, to ba dole sai sun dawo sun kwana a Mina ba. Wanda ya kasance akwai wani abin da yake jin tsoro, kila a Maka yana da wani abu mai darajar da in ya baro garin Maka za a ɗauke mishi, shi ma ba dole sai ya dawo ya kwana a Mina ba. Na ukunsu, wanda daren 11 da daren 12 ya kwana a Maka ne, amma ba bacci ya yi ba, ya kwana ibada ne a cikin harami, to wannan an ɗauke mishi kwanan Mina in kwana ya ibada a harami. Amma idan ya zama ya shagaltu da wani abu daban ba ibada ba, wannan zai zamo kamar ya bar kwanan Mina da gangan ne. Kwanan Mina ibada ne, dole mutum ya yi niyya. Sannan me ake nufi da kwana a Mina ne? Tun daga faɗuwar rana zuwa rabin dare kamar ka kwana ne, sauran kana damar ka ƙarasa a wani wajen. Amma idan baka samu tsayawa daga faɗuwar rana ba zuwa rabin dare na farko, to ya zama rabin dare na ƙarshe, a ƙaddara ƙila 12 na rabin dare misali nake bayarwa, to zai zama daga 12 ɗin zuwa wayewar gari kana Mina, ko ka kasance daga 6 zuwa 12, ko daga 12 zuwa wayewar gari, gwargwadon da yadda za a raba dare biyu a Maka a lokacin da kake garin Maka. Saboda haka mutum an fi son ya zama in ba zai yi daren duka ba, ya yi rabin farko, amma in ba zai yi ba, zai yi rabi na ƙarshe. Idan ya yi haka ya wadatar. Wanda ya ƙi kwana a Mina, in dai ba waɗanda aka ba uzuri ba, kuma a Maka ba ya zauna ya shagaltu da ibada ba ne a Maka, ya ƙi kwana a Mina, to wajibi ne sai ya yi kafara. Kafaran nan kuma zai kasance, za ta kasance zai ba da kafara da akuya guda ɗaya, tinkiya ko rago, dangin dai tumakai, zai yi kafara da shi. Shin waɗannan waɗanda aka ce idan musu kwana a Mina ba za su yi kafara, ya labarin waɗannan wanda muka ce suna da uzuri? A fatawar Sayyid Ali Khamenei yana cewa haddasu su ma sai sun yi kafara, haddasu sai sun yi kafara, in dai ba wannan ɗayan ba wanda ya kwana ibada a Maka, a masallacin Maka, shine kawai ba zai yi kafara ba, dan bai zo ya yi tsayuwar, bai zo ya yi kwanan Mina ba. Idan mutum ya kwana, akwai jifa da zai yi a rana ta 11 da rana ta 12 bayan sallah da kwana ɗaya kenan. Wannan kuma shine abu na 13 a cikin ayyukan da ya zama dole a yi na aikin haji. Zai zo ya jefi jamra ɗin nan guda uku, jamratul ula da jamratul wusta da jamratul Aqaba. Wannan ga sunan guda uku nan zai zo jefe su kamar yadda ya a ranar sallah a jifar jamratul Aqaba, da sharuɗan duwatsun duk iri ɗaya ne. Kuma lokacin da zai jifa ɗin daga hudowar rana zuwa faɗuwar rana ne. Bai halasta da ha kawai bai ce da daddare zai sallah ba, zai jifa a bai halasta bai ce da daddare zai jifa, ha kawai ba za a yi ba. Sai dai idan ya kasance wani wanda yake da uzuri ne, wanda aka ba su damar su jifa da daddare kamar tsofaffi ko mata, to wannan ba laifi. In zai jifa din, zai fara da jamratul ula, sannan ya jefi jamratul wusta, sannan ya jefi jamratul Aqaba. Idan yayi wannan, ya gama aikin haji, sunan shi alhaji, shikenan. Kuma sai mu yi fatan Allah ya karɓa. Wannan shi zai zama zaman mu na ƙarshe a wannan jerin zaman makin da muke bayani akan hukunce-hukuncen aikin haji da umra. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadun alhazanmu.
Kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko mu ma mu kasance tare da su da shekaru masu yawa, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan shi tsarkaka. Ina kira ga 'yan uwan mu alhazai su yi ƙoƙari su yi amfani da damar da Allah ya ba su suka kasance a wannan waje mai daraja, su tsaya da addu'a da neman gafara da zunubai, sannan su yi makasan mu addu'a da dukkanin al'umma baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.